Littafin Izzar Sarauta, kashi na shida. Waziri ne ya matso kusa da Yarima Damir ya ce, "Ka je ka gaisa da sirikinka, mahaifin matarka kenan, gashi can zaune." Tashi Abdul ya kama hannun Yarima Damir suka isa gun Abba. Dukawa Damir ya sannan ya fara gaida su. Abban Diyana na kallon Damir ya ji ƙwalla ya taru mai a ido, tunowa da Damir da yayi. Kallon shi yake babu ko kifta ido. A littafi da ya gabata, wato kashi na biyar, inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na shida za mu ci gaba da labarin. Me kuke tunani zai faru? Zai gane kanin mahaifin nashi wanda yake nema ruwa a jallo, ko kuma yaya? To dama dai a littafi na biyar dai na kwana ne a nan kenan, inda na ce amsar na nan a cikin littafi na gaba. To mu je zuwa a kashi na shida don samun daɗaɗɗen labarai, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Wannan littafi na Izzar Sarauta ya samu aiki daga Anti Baby ko? To Anti Baby ce. Ƙasa da kai Abban Diyana ya yana kallon yadda Yarima Damir yake mai, ba ma ƙare mai kallo ya ba, sannan ya ce, "Allah ya muku albarka, Diyana ƙanwa take a gare ka kuma mata ne, ka riƙe mini ita bisa gaskiya da amana." Wannan kalma ita ne ta dake kunnen Yarima Damir, Diyana ƙanwa take a gare ka kuma mata a gare ka. Ƙara maimaita kalmar yayi a zuciyar shi, sannan ya kalli Abba, muryar su ya ji muryar Abban Diyana, muryar su ɗaya ne da na abban shi, fuskan su ma tana kama. To me hakan ke nufi kenan? Dafa shi Abdul yayi sannan ya ce, "Tashi mu tafi tunda kun gaisa." Muryarsa a sarƙe Yarima Damir ya samu kanshi da cewa, "Insha Allahu Abba, zan kula da ita." Ya tashi suka fita a masallacin, mota ya shiga yana ƙara maimaita kalmar Diyana ƙanwace a gare ka. Dafi kanshi ya sannan ya ce, "Allah sarki uncle, nan na saka ka a raina ne shi yasa koyaushe kake min gizo. Allah ya bayyanar min da kai, Allah ya bayyanar min da kai." Abdul ya ce, "Yarima, ina muka nufa yanzu, gidan amarya ko masarauta? Ka san abokanmu suna can suna jira." Shiru yayi yana jin bai ma san me zai ce masa ba, saboda baya son ya ce wani abu, bai san ma gidan su amaryan ba, sai kawai ya ce, "Mu wuce masarauta." Nan direba ya ja su zuwa masarauta. Ajiyar zuciya Abba yayi yana tunanin, yana tuno ran da ya ji ran da ya bar masarautar su, sannan gashi yar shi za ta shiga masarautar. Tausayin yar shi ne ya kama shi a zuciyar shi ya ce, "Allah ya kare min ke Diyana daga duk sharrin masarauta." Diyana kam dai da kyar Anti Fa'iza ta da Suhaima suka sa ta yi kwalliya, domin ta ce ita ba za ta yi ba, ba ta so, amma kan dai bata san suna yi ba. Tana can gurin yan uwa da abokan arziki ana shagalin biki. Wata dalleliyar shadda da Abba ya sa aka yi mata komai aka bata ta saka, a simple makeup aka mata, ba wani mai yawa ba. Ta yi masifar kyau sosai da sosai. Inda suka fito da ita Suhaima zuwa gidan su Suhaima, duk kawayensu suna can na makaranta, inda suke suna ta fitowa, yan uwa suka rufu a kanta, kowa na faɗin ta yi kyau, ta yi kyau. Amarya Diyana kam dai kamar za ta yi kuka, Suhaima ta ja hannunta suka fice daga gida. Ƙawayensu na makaranta suna taya ta murna, sun ji an ce ɗan sarki za ta aura. Masarautar Muri sai shagali ake irin na sarauta. Abokan Damir sun haɗa walima a cikin gida. Haka zalika akwai walima a wani babban hall, ana a can za a yi ne, ana duk abubuwan da za a yi na nuna bajintar su. Shi kuma duk wadda suka shirya bayan an gama komai ne, sai wadda aka shirya na ƙarshe bayan kawo amarya da misalin ƙarfe 8 na dare, amma shi a waje za a yi shi. Ƙarfe 5 daidai 'yan ɗaukar amarya suka shirya tafiya. Wannan taro kuwa da aka yi shi har da Gimbiya Aisha za a tafi saboda ɗaukar amarya ne, sai sarauniya Maimunatu da ƙannenta. Motoci a jere reres kusan guda 30 ne suka haɗu wadda ido na ya gane mini lokacin da za a tafi ɗauko amarya. Da su suka fara tafiya a hankali a hankali, masu busa da masu kaɗe-kaɗe da masu sarewa suna yi. Sun daɗe da zuwa ƙofar gidan su Diyana ana ta kiraye-kiraye. Kirari ba kaɗan ba na 'yan biki suka fara fitowa. Kallo kallo ake yi, sai motocin da suka fara zuwa a jere reres, kallo ya sake komawa kan motocin nan. Diyana na zaune a bakin gado suna ɗan turjewa. Wajen ƙarfe 3 akan za a ƙara shirya ta, ta turje cikin material fin color, shi ma kwalliyar da aka yi mata sosai, ta ƙara fitowa ɗas da ita. Anti Fa'iza da Amma suka zo suka shigo da gele. Anti Fa'iza ne ta saka mata a jikinta har kanta, sannan suka fara ƙara yi mata nasiha mai ratsa jiki. Amma ta ce, "Diyana, Allah ya miki albarka, ya sa ki shiga gidan mijinki a sa'a, ya baki ikon yin biyayya kamar yadda kike mana." Kuka ta fashe da shi, sannan ta miƙe ta rungume Amma, cikin kuka ta fara magana, "Ki yafe mini, Ki yafe mini, amma insha Allahu zan yi biyayya kamar yadda kuka ce mini. Zan yi biyayya. Ita ma amma rungumar ta yi, ƙwalla ya cika mata ido. Inna Sajida ne ta shigo ɗakin ɗin da Inna Sumayya suka ce, "To, ‘'yan ɗaukan amarya sun zo, ga sunan sun shigo suna falon baban Diyana, a gaggauta shirya ta saboda kar a ɓata lokaci." Diyana na jin haka ta ƙara fashewa da kuka tana riƙe da ammanta gam. Anti Fa'iza ne ta riƙe mata hannu ta ɓamɓare ta daga jikin amma suka fice zuwa ɗakin ɗin. Ɗaya bedroom ɗin suka shiga, sannan Anti Fa'iza ta ƙara gyara mata fuskanta. Inna Sajida da Inna Sumayya ne suka ƙara mata nasiha, sannan Inna Sajida ta riƙo hannunta suka fice daga ɗaki. A falon da suka sauƙi su Gimbiya Aisha suka shiga da sauri. Gimbiya Maimunatu ta tarbe ta da murna tana, "Alhamdulillah, yau gani ga amaryar Damir." Tashi su ɗin ma suka yi su Gimbiya Aisha, sannan suka yi masu Inna sallama, sannan suka wuce akan wadda zai je kai amarya, to ga motoci nan ya shiga. Sarauniya Maimunatu kuwa ta ƙi sake Diyana, a haka take riƙe da hannunta suka fice daga falo har gida bata sake ta ba. Su Haima dama sun shirya cikin ƙawayen Diyana da za su tafi, shi yasa ana fito da Diyana suka fito. Wata haɗaɗɗiyar mota aka saka amarya a ciki wacce duk ta fi sauran motocin haɗuwa. Sannan Sarauniya Maimunatu da Gimbiya Aisha da Anti Fa'iza su ne suka shiga. Su Haima kuma da duk sauran mutane motocin suka shiga na yan uwa. Babu wanda ya zauna a gida, har tsofaffi su ma sai da suka shiga mota akan za su je. Haka zalika maƙotan su Diyana ma sun yi nasu inda suka tafi, sai ƙara sautin kukanta da take a hankali. Shafa kanta Sarauniya Maimunatu ta yi, sannan ta ce, "Haba amarya, ki daina kuka, insha Allahu kin shigo cikin masarautar mu, cikin gidanmu da sa'a." Shiru Diyana ta yi, ruwan hawayen da take yi su ba su daina zuba ba. Kowa in ya shiga mota sai haka suka yi, sai sun cika mota direbobi suka fara tafiya. Minti 40 suka ɗauka kafin su iso babban gate ɗin masarautar Muri. Kafin su shigo, busa da ƙara da kaɗe-kaɗe suka ƙara yawa, ana yi wa amarya barka da zuwa. Motan su Diyana ne ya fara yin fakin, sannan sauran ma suka fito. Sarauniya Maimunatu ce ta fito, ta riko hannunta suka shige babban falon masarauta. A nan ne ake fara ajiye amarya in an kawo ta cikin masarauta. Nan ta samu kowa a wurin ɗin na falo yana nan. Gimbiya Halimatu Sadiya ta tashi da sauri ta tarbi Diyana, ta rungume ta tana mata barka da zuwa masarautar su mai tarin albarka. Wata kujera ta jata ta zaunar da ita, sannan manyan matan masarauta suka fara zuwa suna mata barka da zuwa. Anti Fa'iza tana kusa da ita tana kallon ikon Allah yadda suka tarbe su, abin sai da ya burge ta. Mutanen gidan su Diyana ko kowa ɓangaren Gimbiya Marwa aka kai su, sannan aka fara tarbar su da abinci kala-kala wadda ma hadda ma wadda mutum bai sani ba. Ƙarfe 7 daidai 'yan ɗaukan amarya da komai suka zo, aka sake ɗaukan Diyana aka kai ta ɓangaren Gimbiya Halimatu Sadiya aka shirya ta. A nan ne ta yi sallah, aka bata guri za a tafi wurin taro, wurin fatin da aka shirya na gida. Gimbiya Halimatu Sadiya ne ta shigo da wasu kaya na sarauta ta miƙa mata. Anti Fa'iza ta ce, "Yanzu Diyana ne za ta saka wannan?" Amsa kawai Anti Fa'iza ta yi. Lokacin da Diyana ta idar da sallah ta yi mata makeup ta zo ta fara sawa. Yarima Damir kuwa ya gama shiryawa cikin kayan da aka kawo mai, kala ɗaya ne da na Diyana, ya yi kyau ba kaɗan ba. Waya yake da Ammi, sai murmushi yake tana ba shi labarin haukar da Aisha take, ashe ita son shi wai take ba a ma sani ba. Ana gama mata makeup ɗin nan kuwa ta sanya wannan kaya da Gimbiya Halimatu Sadiya ta kawo mata. Idan na ce zan tsaya in faɗa muku irin kyan da Diyana ta yi, to zan iya cinye wani shafi guda na wannan labari, ɓata lokaci ne, don haka ku kwatanta kawai. Kamanta ɗaya da 'yan masarautar Muri ya ƙara fitowa, wanda Anti Fa'iza da ta kalle ta sai da gabanta ya faɗi. Ƙarfe 8 daidai Gimbiya Halimatu Sadiya da kanta ta kira Damir, lokacin tafiya yayi. Ɗakin da Gimbiya Diyana take ta kai shi, wai tare za su fito, inda ta samu Diyana na mata wani gyara mai kyau da wani ɗan net mai shara-shara wadda ba a ganin fuskarta sosai. Kujeran da Diyana take kai ta je wurin ta kama hannun Damir ta zaunar da shi, sannan ta fesa musu turare tare da feshe su ta ko'ina. Tana gamawa ta yi musu murmushi. Dole duk wanda yake wurin duk wani abun ƙarfin hali kawai take tana yi, amma da za ka tona lallai kam da za ku ga abin da ke ranta. To shikenan. To my son, za ku iya fitowa. Murmushi Yarima Damir ya sannan ya ce, "Thanks mamma, gaskiya na gode miki sosai."
Allah ne kaɗai zai iya biyan ki saboda kin iya zaɓin mata. Duk da ban ga fuskar wannan sarauniyar ba, kuma amaryata, na san kyakkyawa ce ajin ƙarshe, shi yasa nake ƙara godewa Allah. I love you, I love you so much, mamma. Ji ta kamar ya watsa mata wuta, tamkar ta kurma ihu take ji saboda baƙin ciki. Lallai a yau ne take ƙara tabbatarwa baƙin ciki take kunsa fiye da haka. Shirun da ta yi ne ya saka shi ya murmushin gefen baki ya ce, "Mamma, mu tafi ko? Mu tafi, kada mu ɓata musu lokaci." Fu ta wuce, bata ko kalle shi ba. Ita dai Diana tana zaune bata jin abin da suke cewa domin tana can wata duniyar tunani. Tashi tsaye kawai yayi ya fara tafiya, sai da ya kai bakin ƙofa, cikin muryar shi mai sanyi ya ce, "Za ki iya tasowa." Jiki a sanye Diana ta taso, ta fara takowa a hankali ta iso gare shi. Hannun shi ya zira a cikin nata, daga shi har ita wani irin shakin suka ji a jikinsu. Tafiya ya fara yi a hankali a hankali, tana biye da shi har suka fito daga ɗakin. Lokacin da suka iso gurin fati kuwa, 'yan gidan su Diana, wata haɗaɗɗiyar mota ta hango an yi fakin a gefe, da alamu ma su ake jira su ƙariso. Ƙariso a gun motar suka yi, Abdul yana ganin su ya buɗe motar daga ciki, da ke shi zai yi driving ɗinsu. Sake hannun Diana ya yi, sannan ya buɗe motar ya sa ta a ciki da murmushi a fuskansa, sannan ya zagaya ya buɗe ɗaya ƙofan ɗin inda ya saka ta kai, ya buɗe wa Damir, shi kuma Abdul ya buɗe mishi. Shiga yayi ya zauna. Ita dai Diana gabanta banda faɗuwa ba abin da yake, saboda bata taɓa zama a kusa da wani namiji ba banda yau. Abdul ne ya shiga mota ya tada mota, gurin da za a yi fati za su je. Shiru, kowa ya yi shiru cikin su, zuciyoyinsu ne ke bugawa. Damir babu abin da yake tunawa sai muryan abban Diana da yake mai bayani da cewar Diana kanwa ce a gare ka, ka riƙe ta bisa gaskiya da amana. Fakin ɗin Abdul ne daidai da dawowar shi daga duniyar tunanin da ya je. Kallon shi Abdul ya sannan ya ce, "Mun iso fa." Kai kaɗai Damir ya girgiza mai alaman to, sannan Abdul ya fito daga motar. Shiru, babu wanda ya motsa kusan minti 5, sai ka gashi an ƙwanƙwasa gilashin motar ɗin ya buɗe. Sarauniya Maimunatu ce, fuskarta da murmushi ta leko ta windon motar ta ce, "Bros, ku fito mana." Kawai ya ce mata, sannan ya buɗe ya fito. Zagayawa ya yi, sarauniya Maimunatu ne ta yi sauri ta buɗe wa Diana, ta kama hannunta ta fito da ita daga motar, ta kai ta har inda Yarima Damir ke tsaye. Ta kamo hannun shi ta sa a cikin na Diana, sannan ta ce, "Za mu iya tafiya, ƙannena." Murmushi kawai Yarima Damir ya yi, wadda in ba ka kula ba ba za ka san ma yayi ba. Sannan suka fara tafiya a hankali. Sun zo daidai ƙofar shiga hall ɗin nan, kuyangu suka fara zuba musu fulawa mai kamshi da kyau. Haka suka ci gaba da tafiya sannu a hankali. Sarauniya Maimunatu na bayan su har suka ƙarisa wajen zaman su. Da sauri Gimbiya Halimatu Sadiya ta taso da murmushi a fuskanta ta rungumi Diana da Yarima Damir baki ɗaya. Mutanen guri suka ɗauki tafi da murna. ‘Yan uwan Diana sai murna suke ganin yadda ake nuna wa Diana so da ƙauna. Shi ma Yarima Damir ɗin kuwa rungumar ta yayi, taɓe baki Gimbiya Halimatu Sadiya ta yi tana zagin shi bayan ta haɗa fuska, a zuciyarta take cewa, "Kwana kusa ka kusa barin duniya baki ɗayanta, kowa ya huta." Sakinta yayi tare da ɗora hannunta akan Damir take cewa, "Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka Yarima Damir, Allah ya sa mu auren ku albarka, Allah ya albarkaci rayuwar auren ku." "Amin, amin," kowa na wurin yake amsawa da shi cikin farin ciki. Wasu suna ganin ai Gimbiya Kaujut haihuwar Damir kawai ta yi, amma Gimbiya Halimatu Sadiya ta fi kowa son shi a duniya. Zaunar da Diana ta yayi a hankali akan kujeran da aka tanada musu, sannan ya zauna, aka fara gudanar da abubuwa cikin nishaɗi. Ita dai Diana tana zaune shiru, ko motsi ko kwara ba ta yi. DJ ne fara kiran ango da amaryan shi domin su ɗan tattaka, amma Diana ta ki tashi saboda ita bata ko sha'awan waƙa balle rawa. Anti Fa'iza ne ta riƙe hannunta ta kai ta, sannan Damir ya taso. Nan aka fara zuba musu ruwan kuɗi, babu wanda ya yi rawa daga cikinsu, sai zuba musu kuɗi ake. Gimbiya Halimatu Sadiya da Gimbiya Marwa da Gimbiya Aisha, ai ba a magana a gurin zuba kuɗi. Abin nan sai da ya zamo kamar ma gasa suke yi. Diana dai bata ma wani abu ba, ta ja ta tsaya tana ganin ikon Allah. Allah kenan fa. Kuɗi ne sai ka ce fefa, haka suka yi ta zubar da kuɗi, sai da DJ ya ce amarya da ango su koma su huta, sannan suka daina zubar da kuɗi. Ba a daɗe ba aka sake kiransu domin su yanka kek. Lokaci ya fara tafiya, gashi duk a yau za a yi komai, za a mai da mutane gidajensu. Rike mata hannu ya suka sauko suka tsaya inda suka yanka kek, wanda sai da ya buɗe wa Diana fuska tukun zai bata.
Halimatu Sadiya ce kawai ta sa hannu a saman nasu suka yanka kek ɗin nan. Suna yankawa aka tafa musu, sannan aka ce ya buɗe fuskar amarya. Daga shi har Diyana sai da gabansu ya faɗi, tunda aka haɗa su ma ko kallon fuskan shi ba ta yi ba, balle kuma ta ga kalan shi. Ta san dai kan muryan shi mai daɗi ne, domin in yayi magana kamar kar ya daina saboda yanayin yadda yake maganar. Ta taɓa hakan ɗin. Da sauri ko ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. A hankali ya sa hannun shi ya fara yaye mata net ɗin da ke fuskarta har ya zo daidai hancinta. Bata san lokacin da ta riƙe mai hannu da sauri ba. Murmushi kowa na gurin ya sannan DJ ya fara da cewa, "To dai amarya ba ta so mu ga fuskanta, to don haka ango ka bari haka, ba sai ka buɗe duka ba, za ka iya sa mata kek ɗin a baki." A daidai lokacin ta sake hannun shi da sauri tana ɗan ja da baya kaɗan. Sarauniya Maimunatu ce ta yi murmushi ta jawo hannun Damir ta gutsuro kek ɗin nan ta matso da Diyana, sannan ta mai alamar da ya sa mata a baki. Hakan kuwa aka yi. Ta cikin net ɗin nan ya shigar da hannun shi ya sa mata. Ita ma sarauniya Maimunatu ne ta mata kamar yadda ta yi wa Damir daga ɗin kuwa. Daga kanta ta yi ganin ya fi ta tsawo kawai sai ta tsaya cak. Ganin hakan ne yasa Damir ya ɗan rankafo daidai tsayinta, ya ɗan turo bakin shi kaɗan. Gaba ɗaya mutanen gurin sai da ya ba su dariya. Hannunta na rawa ta fara ƙoƙarin sa mai a baki, inda kawai ta kulle idanunta gam sannan ta sa mai. Amsa yayi inda ya fara taunawa sannu a hankali. Idanunta da yake rufe a gam shi yasa ma bata san ya gama amsar kek ɗin ba. Ganin kawai bata cire hannunta daga bakin shi ba ne sai ya fara tsotse hannunta. Ji ta yi yana tsotsan hannunta yasa ta cire da sauri ta buɗe idonta. Duk abin da ake su Gimbiya Halimatu Sadi yana kallon su. Ji ta yi wani kululun takaici da bakin ciki ya kama ta, sun dunkule sun ba da wani takaici, tana jin zuciyarta na mata masifar zafi. Haka aka ci gaba da shagali har ƙarfe 10 aka tashi da motar da aka sa Diana a ciki. Yan uwanta da suka zo suka mata sallama, dan an ce daga nan kuwa gida za a kai su. Su Haima kamar za su fashe da kuka, tana gani shi kenan ta rabu da ƙawayenta da yan uwanta. Diana kuka take yi ba kaɗan ba. Anti Faiza ne ta lallashe ta akan abin ba na ƙarewa ba ne, kawai sai Jamus rai suke. Ta sanya ta sa ta a mota, ta zo motar da Diana take, ta ƙara mata nasiha, ta mata sallama, ta fice daga motar. Baki dai yan uwan Diana sai kowa da ya shige mota, sannan sarauniya Maimunatu ta ja da Mir da ke tsaye a gun abokanan shi su ma suka yi sallama, ta sa shi a mota ta ce, "Abdul, ka kai su gida," domin ta san sun gaji da yawa. Sautin kukanta ne kaɗai ke tashi a mota kaɗan kaɗan. Ba komai take tunani ba sai rayuwar da za ta fuskanta a halin yanzu. A rayuwar shi baya son kukan mace, domin shi mutum ne mai matuƙar rauni. Ji yayi kawai duk ya ji mugun tausayinta ya kama shi, kamar ya rungume ta ya lallashe ta, amma ina, ba zai taɓa ba. A haka dai Abdul ya fakin a wani haɗaɗɗen gida wadda ko shi da Mir ɗin bai ma san da gidan ba. Ashe Sarki Fahad Abdullah ne yasa aka gina mai wannan gida ɗin. Ya buɗe sannan Damir ya ce, "Ango, sai ka fito ko?" Mamaki ne kama Yarima Damir ya fito daga motar yana kallon gidan, yana kallon shi tare da mamaki ya ce, "Ina ka kamo, Abdul? Wannan gurin fa na menene?" Abdul ya ce, "Gidanka ne malam, kaji ko ka ji daɗin ka kawai. Mai martaba ne yasa aka gina maka, ni ma jiya jiya na san da gidan nan." Tabe bakinsa kawai yayi sannan ya buɗe ma Diyana a hankali ta fito. Hannun shi kawai ta ji a cikin nata, sannan ta ji yana cewa, "Abdul, sai da safe." Ya nufi wannan ɓangare da ita. Buɗe ƙofar falon ya haɗaɗɗen wuri ne wadda ya ji kayan alatu wadda suka gama komai ya gama sanyi da ƙamshin turare mai daɗi. Suka musu sallama sannu a hankali. Addu'a yake wadda bata san ma me yake cewa ba, ita dai kawai ta ji yana addu'a ne. Wasu ɗakuna ne kusan guda huɗu waɗanda daban-daban ne. Akwai na tsakiya wadda ya duba da kyau ya ƙara musu kallo, ya shige bedroom ne ya kunna wutan baki ɗaya, sannan ya tsaya ya sake mata hannunta, ya ja ta har bakin gado ya zaunar da ita, ya sake dawowa ya fito. Shiru Diana ta yi domin wani bala'in tsoro da ya kama ta, kamar an ce mata ta ruga ne kawai ji take wani yanayi. Kusan minti 10 tana zaune a wurin ɗin, can sai gashi ta tashi ta cire net ɗin da ke fuskanta, sannan ta fara ƙarewa bedroom ɗin kallo. Gabaki ɗaya komai na ɗakin ɗin fari ne da ratsin ja a jiki, ya burge ta sosai. Har gadon ɗin ma Italian bed ne, shi ma sai dai fari ne da ja, ya yi kyau sosai. Kujerun da aka saka ma haka masu kyau.
Komai na wurin yayi masifar kyau. Ta bi bakinta ta yi ta koma bakin gado ta zauna tana tunanin iyayenta wadda da a da ne da yanzu suna tare. Allah sarki. Yana fita daga bedroom ɗinta wadda ya ajiye ta Diana a ciki. Ɗaki ɗaya ɗakin ya shiga wadda yake nan daban ne. Shi ma ɗakin da falon shi da komai. Wata ƙofa daga can ya nufa. Yana shiga bedroom ɗin ko fitowa ya shige ɗaya falon ɗin, ya ƙara shiga ɗayan shi ma dai da murmushi kawai ya fito. Wato dai kowa da nashi ɗakunan kenan. Ya fito ya dawo kusa da bedroom ɗin da Diana ke ciki, ya kunna wutan. Nan ɗin kuwa ya ga komai na ɗakin pink, har ma da gadon ɗin. Wannan ba Italian ba ne, gado ne irin na sarauta. Ƙarisawa ya bakin gadon ɗin, ya san wannan shine gadon shi. Abin da ya gani ne ya saka shi zaro ido. Farin kyalle ne. Murmushi ya ce, lallai kam duk wanda ya sa wannan abin zai zo ma ya ɗauki abin shi. Jahilcin banza, jahilcin hofi. Ya ja dogon dogon tsaki. Bacci ne ta ji ya fara ɗaukan ta, gashi kayan jikinta duk ƙaiƙayi suke mata, gashi ba a zo mata da kayan da za ta saka ba. Ta fara tashi ta yi ta fara duba wardrobe ko za ta samu kayan da za ta saka. Wardrobe ɗin nan da ta buɗe kuwa samun su ta cike da kaya masu yawa, riguna da wando ne. Ta fito da kyau. Nan take ta faɗa toilet ta yi alwala, sannan ta zo ta canza kaya ta fito. Bacci ne ke damunta, inda kawai ta hau ta yi kwanciyar ta. Gimbiya Halimatu Sadiya tunda suka dawo daga gurin fati ta kasa zaune, ta kasa tsaye, sai Safa da Marwa take tana da na sanin wannan aure. Tashi ta ta fita shashin jakadiya, ta je ta taso ta, sannan ta ce, "Jakadiya, yaron nan za ki leƙa min ki gani ɗaki ɗaya su suka kwana ko kuwa? Domin in ɗaki ɗaya suka kwana to abu ba abin da zai hana shi kusantar ta. In ba ɗaki ɗaya suka kwana ba, kin ga kenan gobe mun samu damar watsa wannan aure, domin ni yanzu hankali na bai kwanta da wannan aure ba, ga baki ɗaya gabana sai faɗuwa yake." To wannan takaitacce kenan a cikin littafin Izzar Sarauta, littafi na shida. Mun sake ido zakadiya ta yi, sannan ta ce, "Uwar gijiya ta, an gama, yanzu zan dubo miki." Murmushi gimbiya Halimatu Sadiya ta yi ta ce, "Ina jiran ki a ɓangaren su Yarima da Mir." Jakadiya ta nufa, wai ina jiran ki fa ana ɓangaren su ta nufa kawai, tana yi tana waige waige saboda kar wani ya ganta. In wani ya ganta ta san ta shiga uku a masarautar Muri. A daidai windon ɗin ta tsaya, ta san nan ne da Miri nasa. Tana kallon window yayin da shi ma yana kallon window ne yadda za a hango mutum, sai kawai ta fara ƙoƙarin buɗe window. Yarima da Mir yana kan sallaya, ya idar da sallah kenan, ya ji kamar motsin mutum a jikin window. Ya nutsu sosai tsam ya ji ko wani abun ne. Motsi ya ƙara ji wadda ya fi na ɗazu. Ya tashi ya leƙa, mutum ya gani, ya tsaya na tunani, to me mutum zai zo ya a wajen windon nan da daren nan haka? Gimbiya Halimatu Sadiya ce ta faɗo mai a rai. Ya yi tunani, sannan a hankali ya fara takowa har ya fito daga bedroom ɗin, ya rasa ma ina zai yi. Sai kawai ya shiga ɗakin da Diana take. Yana shiga fara tunani a ina zai kwanta. Ya san gimbiya Halimatu Sadiya ce kawai za ta yi wannan aiki, wato a zo a duba ɗaki ɗaya suka kwana ko kuwa. Gefen gadon ya kalla yanda take cikin bargo, ta kudundune ta rufe har kanta. A gefe ɗaya kawai ya ja ya kwanta. Zakadiya kuwa duk iyayenta domin ta ga ta buɗe windo abin ya gagara, bata hango komai ba. Ta koma ta sanarwa gimbiya Halimatu Sadiya, inda ta ƙara da cewa tana tunani a ɗaki ɗaya suka kwana, kuma gobe za ta tabbatar, don ita za ta tashe su bacci da sassafe za ta shiga domin ta amsa wannan farin kyalle. Haka suka rabu akan gobe da sassafe jakadiya za ta je ɓangaren su Yarima da Mir. Washe gari kiran sallan farko a kunnen Yarima, dan ba wani baccin kirki ba, tashi a hankali yadda gimbiya Diana to ba za ta ji ba. Ya fice daga ɗakin ɗin, ya shiga ya wanka, sannan ya alwala ya tafi masallacin masarauta. Bayan ya dawo ne ya shige bedroom na Diana, ya ga ko tashi ba ta yi ba. Nan ya fara tunanin ya tashe ta ko ya bar ta. San ya fara tashin ta, hannun shi ya ɗaura akan filon da take kwance, ya ɗan girgiza shi kaɗan. Buɗe ido ta yi domin Diana ba ta da nauyin bacci. "To shi kenan, tashi ki sallah," abin da ya ce da ita kenan. Ya fita a bedroom ɗin. Tashi ta yi ta shige toilet, wanka ta yi, ta fito da buɗe wardrobe, ta ɗau hijabi, ta shimfiɗa sallaya ta yi sallah. Bayan ta idar kenan, shi kuma ya shiga ya kwanta saboda baccin da yake ji. Ita ma tana idar da sallah ta koma ta kwanta. Misalin 7 na safe suka ji ana buga musu ƙofa. Tashi yayi yana tsaki, ya fito falo ya buɗe. Jakadi ya ce jiki na rawa, "Barka da safiya, Yarima."
Kuru ya mata, "Kai haƙuri na tashe ku, dama Gimbiya Fulani ce ta ce wai na zo na ɗauki abin da ta ajiye jiya." Wani abu ne ya zo tokare masa rai saboda baƙin ciki. "Wani abu ta ajiye kuma?" cewar Damir, domin ya ji abin da jakadiya, domin ya ji abin da za ta faɗa, domin ya san abin da suke nufi. Murmushi jakadiya ta yi sannan ta ce, "Dama farin kyalle ne." Murmushin gefen baki ya yi sannan ya ce, "Ki ce zan kawo mata da kaina." Kallon shi jakadiya ta yi da sauri, shi ma kallon tan yake yi domin ya fahimci yanayinta. "To bara in je, ranka ya daɗe, sannan an jima za a zo a shirya gimbiya domin za a zagaya da ita masarautar Muri baki ɗaya." Kai kaɗai Yarima da Miri girgiza mata. Fita kawai ta ya daga ɓangaren ɗin. Gimbiya Halimatu Sadiya ta nufa tana tafiya. Ita dai Gimbiya Halimatu Sadiya jira kawai take. Da sauri Gimbiya Halimatu Sadiya ta ce, "Ya ban ganki da kyallen ba?" Duk abin da ya ce mata haka ta gaya wa Gimbiya Halimatu Sadiya. Girgiza kai ta yi tare da cewar, "Lallai da Mir yana wasa da ni, to wallahi sai na nuna ma yaron nan shi ba komai bane, kuma yanzu dole ki je ki kira min shi." Jakadiya ta amsa da to ta fita. Da Mir kuwa har ya koma bedroom ɗin shi, ya fito ya nufi ɓangaren Gimbiya Halimatu Sadiya. Ya shiga yayi da sallama. Lokacin da jakadiya za ta kira shi kawai ta gan shi za ta wuce, bata ma ce komai ba. Samun Gimbiya Halimatu Sadiya yayi a zaune tana wai a tsaye tana zagaye a ɗaki. Sallama ya yi mata, bata bari ya amsa ba, kawai ta ce bai bari ta amsa ba ya ce, "Mamma, lafiya kuwa?" Murmushin dole ta kakalo sannan ta ce, "Ina kuwa lafiya mai san. Na aika a amso min abu, ka ce wai zaka kamin da kanka, to yanzu ina yake? Ka san dai wannan abin yana da babban muhimmanci don za a fi ganin matarka da mutunci a gidan sarauta." Dariya ya har haƙoransa suka bayyana sannan ya ce, "Haba mamma, wannan fa ba matsala ba ce tunda ba addini ba ne kuma al'ada ce, kowa bai zama dole kowa ya san sirrinka da kai da matarka ba." Haɗe wani irin yawo ta domin ta dan ta ga idan ta tsaya tana masa magana a hankali zai raina mata hankali. Ta ce, "Wannan abin fa Damir dole ne, idan baka kawo ba fa to lallai hakan na nufin bata kawo budurcinta ba ne. Kawai ka gaya min sai ka sake ta yau ɗin nan ka haƙura, ka gani?" Murmushi renin hankali ya domin ga baki ɗaya ya gano lagonta ya ce, "Mamma kenan, na san ba za ki taɓa aura min yarinyar da bata da mutunci ba, kuma wallahi mamma a daren jiyan nan na tabbatar sabida ko ɗan yatsa bai shiga tsakanin farjin matata Diyana ba, bare kuma wani ƙato daban. Wayyo Allah Damir, ka kashe Gimbiya Halimatu Sadiya da magana. To me Gimbiya Halimatu Sadiya za ta yi kenan?" Lallai kam muna nan fa a cikin littafin Izzar Sarauta kenan, kashi na 6. Kai ka ji wani magana? To ya aka yi ka san ko dan yatsa bai taba shiga ba? Damir ni kake gaya wa wannan maganar haka? Dama haka kake mara mutunci da rashin tarbiyya. Yanzu ko Maimunatu yayarka zaka gaya mata wannan maganar, balle ni da nake matsayin matar ubanka? Cikin huci take magananta domin ga baki ɗaya kanta ya kwance. Anya ko Damir ne wannan? Dafe kan shi ya sannan ya ce, "Oh my God mamma, yanzu wannan maganar ne kike tada hankali har kike faɗa a kanta haka? Mamma, idan na ɓata miki rai ki haƙuri, na gaya miki ne ganin farin ƙyallen nan ba wani abu bane. Ganin farin ƙyallen nan ai na san sai kin fi jin haushi, tun da dai yanzu ma wannan maganar kaɗai ta ɓata miki rai." Huci ta furzar sannan ta ce, "Damir, a yanzu ina maka magana ne a matsayin Fulani na masarautar Muri, ba wai wata mamma ba. Ka je ka ɗauko min abin da na ce, ko kuma na je na ɗauka da kaina. Idan yarinyar nan ta zubar da shi a titi ne, tun muna mu biyu ka gaya min mu sayan da za mu yi ba tare da kowa ya ji ba." Murmushi ya ƙara yi tare da cewar, "Mamma kenan, ni fa babu wadda zai gane min sirri na, tunda dai wannan ba addini ba ne, al'ada ce taku ta banza wadda a yanzu an daina ta, in kuma ba ku daina ba to sai ku fara a kaina." Yana faɗan haka ya yi ficewar shi daga ɗakin. Dafe kanta ta yi wadda ya fara mata mugun sarawa, jiri na ɗibanta kamar zai kada ita. Da ƙyar ta iya samun tuntun da ke wurin kuwa ta zauna, zuciyarta na wani tafarfasa kamar za ta fashe ta fito. Da Mir da Diyana ma baki ɗaya, amma akan dole za ta ɗauki mataki tun kafin abin ya fi ƙarfinta, domin yanzu da Mir ya wuce tunaninta, tunda har ya iya buɗan baki yake gaya mata magana. Wayyo Allah ne Halimatu Sadiya, ya zan yi da yaron nan? Yana fita daga ɗakin kuwa Ɗakin da aka sauƙi 'yan Saudiya ya shiga tun jiya da ranar, rabon shi da sa kakar shi a ido. Yana shiga kuwa ya tarar da ita tana kan sallaya tana lazimi. Ya zauna gefenta, sannan ya ɗora kanshi kan kafanta, ya fara mata magana cikin muryar shagwaɓa: "Jaddana, kin tashi lafiya ko? Na san dai a halin yanzu ke kina nan kina ta tunani, tun da dai zaman Najeriya ba haka ba ne. Sai mu da aka haife mu a cikin ta." Shafa kanshi ta cikin harshen Larabci ta fara bashi amsar maganar shi: "Lafiya lau, alhamdulillah. Ya kwanan kishiyata? Da fatan tana lafiya." Turo baki ya sannan ya ce, "Haba Jadda, ba za ki fara tambaya ta ba sai wata can daban za ki tambaya? Ni ya kamata ki fara tambaya ya na kwana, tun da ke ma ban tambayi kowa ba sai ke na fara tambaya." Murmushi ta ce, "Kishi kishi kake kenan. To tashi mini a jiki, kar ka ƙare sani. Ka girma baka san ka girma ba, yanzu haka zaka dinga yi a gaban matar taka." Tashi tsaye sannan ya ce, "Ni na tafi, sai an jima. Amma yau za ku koma ko?" "Insha Allahu yau za mu tafi." "To shikenan. Amminka ta ce a gaishe ka. Mu bara mu tafi ga baki ɗaya da ku, don matarka ma ba za ta zauna a nan ba, tunda a can kake, gwara ka tafi da ita can. Ni ban iya surutu ba, kira ta sai ku gaya, sai za ki gaya mata ko duk yadda muka tsara," cewar Jadda. To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta a cikin littafin Izzar Sarauta na shida. Sai a yi min haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na gaba, wato kashi na bakwai, don jin yadda za ta kaya. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. A huta lafiya, sai mun haɗu. Tare suke.